Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata da ke faɗin duniya. Ni Salisu S. Fulani ina muku albishir cewa mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Nihal, amma wannan shiri namu zai fara zuwa ne ranar Asabar, wato 12 ga wannan watan da muke ciki, a channel ɗinmu mai suna Dausayi TV. Don haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin kallon wannan shiri. Zai dinga zuwa ne duk Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, Dausayi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne asalina? Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wasu hawaye masu zafi ta share tana ƙara tsinewa Yarima a cikin zuciyarta, don tana ganin ba namijin da zai aure ta a haka, don ta yi alƙawarin duk wanda ya ce zai aure ta to kuwa sai ta faɗa mishi gaskiyar abin da aka mata. Don gaba kar a zo daga baya ana da na sani ko mijin ya rinƙa mata wani kallo na daban. Ya fito daga ofis, yana cikin tafiya suka haɗu da Aliyu. Aliyu ya ce, dama wajenka zan je. Ya kamata mu je mu samu wasu bayanai daga bakin wancan gayen. Don ga dukkan alamu ba abin da bai sani ba a kan masarautarsu. Shiru Dini yana tunani kafin ya ce, haka ne fa, zo mu je. Tafiya suke, duk inda suka wuce ana sara musu har suka shiga wani ɗan keɓantaccen guri inda aka ajiye Yarima. Yana zaune duk ya yi zuru-zuru, ba abin da yake damun shi kamar tunanin Ma'isha. Wannan ɗaurin da aka mishi sam bai dame shi ba kamar yadda tunanin Ma'isha ya dame shi. Zama suka yi suna kallon shi, shi kuwa ko kallo ba su ishe shi ba, don ya ma ƙi ɗago kanshi bare ya kalle su. Duk tambayoyin da suke mashi bai kalle su ba bare ya amsa. Cikin zafin zuciya Dini ya kafta mishi wani shahararren mari, ji kake tas. Sai da jin shi da ganin shi suka ɗauke na wasu daƙiƙu kafin ya dawo daidai. A daidai wannan lokacin wayar Dini ta faɗo ƙasa har haskenta ya kawo. Sai ga hoton Ilham raɗam a kan sikirin ɗin wayar. Wata zabura Yarima ya yi ya rarumi wayar yana kallo kamar idon shi za su faɗo. A firgice ya ɗago ya kalle su ya ce, wa ya baka izinin ɗaura hoton matata a kan wayarka? Sai kuma ya sassauta fushin shi ya ce, don Allah oga ka taimake ni ka gaya min inda Ma'isha take. Wallahi ina matuƙar son ta. Na maka alƙawarin zan gaya muku duk abin da kuke so. In dai za ku kawo min matata, tunda na ganta a wayarka, na san ka san a inda take. Tsabar fushi da kishi ya sa idon Dini rufewa jin yana kiran Ilham da matar shi. Da sauri ya tashi zai kai mishi naushi, cikin zafin nama Aliyu ya tare da ƙarfin tsiya. Ya fitar da Dini daga ɗakin yayin da Yarima ke ta musu magana cikin ɗaga murya a kan su dawo mashi da matar shi. Da ƙyar Aliyu ya shawo kan Dini a waje tare da tunatar da shi ba fa Ilham Yarima ya so ba. ‘Yar uwarta Ma'isha ce, kawai dai ya kasa bambancewa ne saboda kamar da suke yi. Kuma wannan wata dama ce da za su samu duk abin da suke so a wajen shi. Sai yanzu Dini ya dawo cikin hayyacin shi don shi ya ma manta da wata Ma'isha. Nan suka zauna suka tsara yadda za su yi sannan suka koma ɗakin. Yana ganin su da sauri ya zabura ya fara yi musu magiya. Yana ƙoƙarin karɓar wayar Dini. Wani kallo Dini ya yi masa sannan ya nutsu, zama suka sake yi, shi ma da sauri ya zauna ya zuba musu na mujiya. Aliyu ya dube shi ya ce, ka san abin da muke so ka mana? Ya girgiza kai yana duban Aliyu. Ya ci gaba da cewa, idan har ka ba mu haɗin kai to mu kuma za mu kawo maka Ma'isha har nan inda kake. Ai kuwa nan da nan Yarima ya fara washe baki ya ce, wallahi zan gaya muku. Ko me kuke so wallahi zan faɗa. Aliyu ya ce, good. Ya ce, ka san wannan? Ya nuna mishi Dini, nan ma girgiza kai Yarima ya yi. Ya ce, to wannan da kake gani ba kowa ba ne sai magajin masarautar Fairuza. Da sauri Yarima ya dube shi ya ce, ƙarya ne, masarautar Fairuza ba ta da wani magaji da ya wuce ni. Ni ne magajin wannan masarautar, cewar Dini kenan da ya hakimce. Ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya, kana ganin shi ka san yau 'yan mulkin ake ji. Nan dai Aliyu ya fahimtar da shi ko waye Dini. Ya shiga ruɗani over don yana da labarin komai game da mahaifin Dini da kuma abin da mahaifin shi Balla ya aikata a kan shi mahaifin na Dini, wato Sarki Zayyan. Jiki a sanyaye ya dube su ya ce, to ni yanzu me kuke so na maku? Aliyu ya ce, muna so mu yi wa mahaifinka juyin mulki ne, Ko kuna so ko ba kwa so, ko da tsiya ko da arziki. Wata shu'umar dariya Yarima ya dube su ya ce, babana ya wuce inda kuke tunani. Babana yana da wani sirri wanda da wuya ku iya cin shi da yaƙi. Babana ba lusari ba ne. Abu ɗaya zai iya sa babana sauka a kan karagar mulkin shi idan har aka raba shi da wannan sirrin. Kallon juna Dini da Aliyu suka yi kafin Aliyu ya mayar da duban shi ga Yarima. Ya ce, ko za ka iya gaya mana wane sirri ne wannan? Dariya Yarima ya ce, me zai hana in har za ku iya haɗa ni da bugun zuciyata? A kan son Ma'isha ba abin da ba zan iya yi ba, ciki kuwa har da sadaukar da rayuwar mahaifina. Kallon juna suka ƙara yi cike da mamakin Yarima. Wai ya zaɓi mace a kan mahaifin shi. Dukkansu ɗaga kafaɗa kawai suka yi alamar bai shafe su ba. Nan ya shiga sanar da su duk wani sirri na Balla, sannan ya shaida musu cewa akwai wasu mutane da aka keɓance a wani waje mai matuƙar tsaro. Wuri ne da ba wanda ya san da shi sai wasu ƙalilan daga cikin manyan fada. Su dai waɗannan mutane, mutane ne majiya ƙarfi da sanin makamar yaƙi. Shekara da shekaru suna ajiye a waje ɗaya. Banda training ba abin da ake musu, ƙwararru ne ta fannin yaƙi. Sannan akwai muggan makamai a hannunsu. Tabbas idan kuka ce za ku shiga masarautar da niyyar sauke babana daga karagar mulki, to zai ba da umarnin a saki waɗannan mutane domin su yaƙe ku. Idan har ba ku je da shirin ƙwarai ba, to wallahi cikin ƙanƙanin lokaci za su gama da ku. Don haka suke kamar mayunwata. In dai a kan kisa ne ba sa ji ba sa gani. Mahaukata ne na ƙarshe. Sai abu na biyu shi ne akwai wata sarƙa baƙa a wuyan babana, ita dai wannan sarƙar matuƙar tana wuyan shi to kuwa ba za ku iya yi mishi komai ba. Haka kuma ba wani sarki da kuka isa ku naɗa ba tare da ya mutu a ranar ba. Sarƙa ce ta tsafi, lallai ku fara raba shi da sarƙar kafin lokaci ya ƙure muku. Kuma raba shi da sarƙar zai dakushe rabin kaifin waɗannan mutanen. Waɗannan su ne abubuwan da za ku yi kafin ku karɓi wannan mulki. Za ku kashe ne ko kuma a kashe ku. Wannan shi ne. Aliyu ya ja dogon numfashi ya ce, to mun gode, kuma soon za mu kawo maka matarka. Daga haka suka tashi suka fita daga ɗakin. Sai bayan fitarsu Yarima ya fara ganin ƙatuwar wautar da ya tafka. To idan suka ƙwace mulkin mahaifin shi na shekara da shekaru ya zama banza kenan. Kullum muradin shi ya gan shi a kan wannan karagar mulkin. Tun daga lokacin ba su ƙara waiwayar Yarima ba, shiri suke yi sosai kamar waɗanda za su je yaƙin duniya. A cikin manyan sojojin ma sun ba wa Dini goyon baya tare da makaman yaƙi. Kasancewar sun zauna meeting a kan wannan matsalar. Inda Dini ya yi amfani da wannan damar ya fayyace musu tarihin shi da kuma neman alfarmar a tallafa musu da makamai da kuma sojojin da za su raka su aiwatar da wannan aikin. Sosai suka ba shi goyon baya saboda ba ƙaramin ji suke da Dini ba. Kasancewar shi shi ma mai ƙwazo a aikin shi. Su Gimbiya ma kullum cikin shawarwarin abin da za su yi suke, tana ƙara sanar da shi duk wani sirrin masarautar da kuma yadda ya dace su tunkari masarautar. A ɓangaren Baba Tsoho da manyan fada ma kullum cikin shirin ko ta kwana suke. Don sun san suna cikin tsaka mai wuya matuƙar Sarki Bello ya samu labarin shirinsu. Kamar zuwan su Dini. Sarki Bello ne tsaye a cikin turakar shi. Sai Safa da Marwa yake yi, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Tun lokacin da waɗannan sojojin suka zo, ya tabbatar da wannan sojan ɗan Zayyan ne saboda kamar su ta fi ƙarfin a ce kama ce kawai sai dai ta jini. Bai ƙara tabbatar da hakan ba sai da aka shaida mishi yaron ya tafi da Gimbiya. Shi ya sa ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Ga bokan shi ma ya kasa ganin komai game da yaron, sannan duk aikin da za su yi a kan shi baya tasiri. Ga shi bai san halin da Yarima yake ciki ba. Wannan damuwar da yake ciki ita ta hana ya gano wani abu a kan su Waziri da Galadima. Don sam hankalin shi ba a kansu yake ba. Ya fi mai da hankali a kan binciken wani bawa da aka ga ya fita tare da waɗannan sojojin. Ya tabbatar da cewa ko wane ne, to da sa hannun shi a sace Gimbiya da kuma kama Yarima da aka yi. A yau suka shirya shiga cikin masarautar, shiri sosai suka yi. Bayan kowa ya shiga mota ne Dini da Aliyu suka nufi ɗakin da Yarima yake. Yana ganin su da sauri ya miƙe yana kallon bayansu. Ganin ba kowa ya dube su fuska a ɗaure ya ce, ina take?
Dini zai yi magana da sauri Aliyu ya ɗaga mishi hannu don ya san yanzu zai dagula musu lissafi. Ya ce mun zo da ita yanzu haka tana waje. Kuma ba za ka ganta ba har sai ka amsa mana tambayar mu ta ƙarshe a gare ka. Jikin shi har rawa yake yi ya ce wallahi in dai na sani zan gaya muku. Don Allah ku ce ta shigo na ganta. Yana magana yana leƙe-leƙen ƙofa. Aliyu ya yi wani shegen murmushi ya ce za ka ganta yanzu. Ina son ka gaya min shin Sarki Zayyan yana raye? Wannan tambayar ba ƙaramin girgiza hantar Yarima ta yi ba. Yayin da Dini ya kafe shi da ido kamar za su faɗo. Zuciyar shi na bugu yana tsoron amsar da zai ba su. Sadda kanshi ƙasa kawai Yarima ya yi bai ce komai ba. Wata tsawa Aliyu ya yi mishi ya ce please kana ɓata mana lokaci, in ba za ka yi magana ba sai mu yi tafiyarmu. Kai kuma kai da wannan yarinyar wallahi har abada. A hoto ma ba za ka ƙara ganin ta ba. Da sauri Yarima ya ɗaga kanshi cikin tsoron jin furucin Aliyu na ƙarshe. Ɗaga kanshi ya sannan ya ce i, yana raye. Sai dai ban san inda yake ba. Babana ne kaɗai ya san inda yake sai kuma wani yaron nashi mai suna Damusa. Da ƙarfi Dini ya lumshe idon shi wasu hawayen farin ciki suka zubo mai. Daga haka ba su ƙara cewa komai ba suka juya suka fita. Suka bar Yarima na ihun kiransu kamar sabon mahaukaci. Wajen mota 15 suka cika da sojoji kowannensu riƙe da zungureriyar bindiga. Fuskar nan ba alamar tausayi. Haka suka ɗauki hanyar garin Fairuza cikin matsanancin gudu. Gudu suke yi kamar za su tashi sama. A can masarauta ma yau meeting Sarki Bello ya haɗa don ya yi alƙawarin a yau ko ta tsiya ko ta arziki sai ya gano wanda ya fita tare da su Gimbiya. Bincike sosai ake yi a cikin masarautar. An zuba securities ta ko'ina, bincike ake yi ba kama hannun yaro. Yayin da sarki yake wani hall daban inda yake meeting da muƙarrabansa. Da yawansu ba su da kwanciyar hankali, meeting ake yi amma sam ba sa cikin kwanciyar hankali. Musamman Waziri da Gimbiya ta ba shi aiki mai matuƙar haɗari. Sai haɗa zufa yake ya kasa cewa komai akan duk maganganun da ake yi. Har Sarki Bello ya fara fahimtar shi. Ai babu shiri ya ware ya bayar da hankali kamar ba abin da yake damun shi. A can sashin bayi kuwa bincikensu ya tabbatar musu da cewa Baba Tsoho ne ya fita da waɗannan sojojin. Nan aka kamo shi matar shi na kuka kamar za ta shiɗe don ta san abu ne mawuyaci sarki ya bar shi da rai. Haka aka ja shi har hall ɗin da sarki ke meeting. Ba ƙaramin kaɗawa hantar su Waziri ta yi ba ganin an kama Baba Tsoho wanda kowa ya san shi amintaccen bawan Sarki Zayyan ne. Don haka ba abin mamaki ba ne don an samu hannun shi a lamarin Gimbiya da ɗanta ba. Amma su fa, wane irin hukunci Sarki Bello zai musu idan har ya fahimci suna mishi zagon ƙasa? Da yawansu sun tsorata sai zufa da kukan zuci suke yi. Cikin taƙama da nuna isa da mulki Bello yake tafiya har ya ƙaraso wajen da aka ajiye Baba Tsoho. Wata mahaukaciyar dariya ya ce dama sai da na zarge ka. Wato kai mai amana ko? Wato sakacin da na yi na ƙyale ka kana ziyartar Gimbiya shi ya baka damar ƙulla min gadar zare. Har ka je ka nemo mata ɗanta ko? Sannan ni kuma kuka raba ni da nawa ɗan wato wannan duk yana cikin shirinku ko? Gaskiya ne ba laifinka ba ne. Shi dai Baba Tsoho kanshi na ƙasa ya kasa cewa komai sai addu'a da kiran sunan Allah da yake a cikin zuciyarsa. Umarni Sarki Bello ya bayar akan a tafi da shi tsakiyar masarauta a ɗaure shi a gana mishi azaba sosai ta yadda zai yi bayanin inda su Gimbiya suke da kuma abin da suke ƙulla mishi. Haka kuwa aka yi. Talala suka mishi aka tale ƙafafun shi aka ɗaure ɗaya gabas ɗaya yamma. Haka ma hannun shi. Ruwa masu sanyi aka zuba mishi tun daga kan shi har ƙafafun shi. Nan take ya fara karkarwa saboda sanyin ruwan sannan suka fara bugun shi da wata irin bulala wanda ihu ba abin da yake yi, banda ihu ba abin da yake yi. Haka suka yi ta gana mishi azaba cikin rashin imani bare tausayi. Sai da suka yi mishi lilis ya kai ko ihun baya iya yi. Abu ga jikin tsufa sannan suka fara tambayar shi a ina Dini yake. Sannan da wa da wa suke da hannu a cikin wannan al'amari. Duk tambayar da suke mishi ko kallon su bai yi ba bare ya ba su amsa. Don ya yi alƙawarin ko za su kashe shi ba zai faɗa musu komai ba. Haka suka ci gaba da azabtar da shi har suka gaji don kansu suka bari. Mutanen da ke cikin masarauta da bayi duk sun fito suna kallo. Masu kuka na yi, masu tausaya masa na yi, duk sai masarautar ta yi tsit kamar ba kowa a ciki. Saboda a yau duk inda aka kai ake kaiwa to Bello ya kai musu can.
Suna jin wata irin tsanar shi saboda zaluncin shi, amma ba wanda yake da zarrar magana a cikinsu. Sai yanzu hankalin su Waziri ya fara kwantawa don sun tabbatar da Baba Tsoho ba zai taɓa tona asirinsu ba. Fifil-fifil agogon da yake sanye a hannun Waziri ya yi kuka, ai nan take murna da tsoro suka mamaye shi a lokaci guda. Don wannan shaida ce ta cewa su Dini sun shigo garin. Babban tsoron shi shi ne ya za ta kaya, wa zai yi nasara, ya kuma zai yi wajen aiwatar da aikin da Gimbiya ta sanya shi. Bayan kamar 10 minutes, Sarki Balla ya bayar da umarnin a yanka Baba Tsoho kawai, don ya ga alamar ba zai yi magana ba. To a kashe shin sannan a ci gaba da bincike ko da sa hannun wani a cikin masarautar. Take wani basamudan ƙato ya fito da wata sharɓeɓiyar wuƙa har ƙyalli take yi. Ya nufo Baba Tsoho. Ƙarasowar shi ta yi daidai da shigowar motocin su Dini a guje kamar walƙiya. Idon Dini bai sauka a kan kowa ba sai a kan wannan basamudan. Idon Dini bai sauka a kan kowa ba sai a kan wannan basamudan da ke shirin yanka Baba Tsoho. Ai bai tsaya wata wata ba ya ɗauke ɗan banza da bindiga. Nan fa hankalin mutane ya tashi aka fara guje-guje. Bello ma ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba da ganin sojojin. Cikin tsananin zafin nama ya fara karanta wasu kalamai wanda kana jin su ka san na tsafi ne. Kafin ka ce me waɗannan mayunwatan mutanen da ake keɓe ana ba su training tsawon shekaru suka fara fitowa kamar tsaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.